Ai haƙuri. Yawwa.
Gabatar da kanka sa.
Har yanzu sai na sake gabatar da kaina a nan. Ci gaba.
A biyo bayan nasara da kai a INEC, yau an kawo nasara da kai a zaɓen da aka yi shige. Me za ka ce game ya ka mutu da wannan farin cikin kai?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya jaddada mana wannan nasara. Daman can mun yi nasarar, to amma kuma saboda yanayin siyasa, wanda aka kada shi yana da ikon ya ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙara kuma ya bi kadinsa, Allah kuma ya bi kadinmu. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya babbata mana ƙarar wannan nasara. Shi kuma wanda muka yi takara da shi muna ba shi haƙuri, kuma muna ƙara jaddada cewa wannan jajirtaccen yaro ne, kuma irinsu muke nema a siyasa, domin idan suka tsaya suka ce suna neman ga abin da suke so, to ba za su juya ba sai sun tabbatar da cewa an kada su. To wannan abu ne mai kyau, kuma muna masa addu'a nan gaba Allah ya sa siyasa su haske. Amma a yanzu lokaci ne na a tsaya kuma a saya a yi mulki. Mun ɓata lokaci mai tsawo da kuɗaɗe masu yawa domin mu tabbatar da cewa wannan al'amari ya tabbata, amma yanzu lokaci ne da ya kamata al'umma su tsaya, a koma kuma a zauna, a bar mu mu je mu yi abin da aka kai mu mu yi, saboda lokaci yana ƙurewa. Muna kuma fatan wanda duk ya zo nan ya nuna mana soyayya, mun gode. Allah ya ba mu ikon fita kunyar ku, Allah ya ba mu ikon yi muku adalci, Allah kuma ya tabbatar da cewa ƙasar Katagum inda za mu wakilta ta samu roman demokaradiyya kamar yadda kuke so mu kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.